Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu anhu a wannan lokaci ya kasance a sahabbai sun yi kwanaki da yawa suna haƙa wannan babban rami na gwalalo a wannan yaƙi da ake kiransa yaƙin Ahzab ko kuma Khandak. Saboda mai dalilin da yasa suke haƙa wannan rami shine don su kare kansu daga harin da kafirai za su kawo musu, musamman lokacin da ba su sani ba. To sai suka ce, me zai hana mu haƙa babban rami wanda duk tsallen doki, duk girman doki, duk sukar doki in yi ba zai iya tsallake wannan ramin ba? Saboda haka suka haƙa shi, suka kwanaki ana cikin tsananin yunwa. A wannan lokacin ma ba abin da ake ci sai ganyayyaki da sauransu. Sahabbai suka yi bayan gida ma sai ga tsagwaron wannan ganyen shi ake gani a bayan gidansu saboda yunwa, ba abinci. To ana cikin wannan haka sai ga wata babbar marmara ta bujiro a tsakiyar wannan rami. Sahabbai aka buga, aka buga, dama ga yunwa ga rashin abinci, akai akai, annabi yana kan dutse. Saboda haka aka ce to a je a gaya masa ga babban marmara ta bujiro, an buga an buga an kasa. Annabi ya ce gani nan zuwa. Saboda haka ya zo ya karɓi wannan diga ɗin, ya bugi wannan marmara duka ɗaya, yana dukanta ta ragargaje ta yi luƙui kamar fulawa. Shikenan. To a wannan lokaci Jabir ɗan Abdullahi sai ya fuskanta a cikin annabi sallallahu alaihi wasallam akwai dutse da ya ɗaura a cikin dan ya ɗan samu nauyi nauyi a ciki saboda yunwa. Dama a wannan lokaci saboda yunwa da suke ciki sai su ɗaura dutse a cikinsu dan su ɗan ji nauyi a cikin. Jabir ɗan Abdullahi hankalinsa ya tashi, ya ce fa sai ya je gida ya sanar da iyalinsa akwai wani abinci da zai ba annabi, saboda ya ga annabi a yanayin da ba zai iya haƙuri ba. Ya ruga da gudu kamar zai kifa, yana gudu yana gudu yana gudu har sai da ya zo gida ya samu matarsa. Ya ce to ya ke matata, na ga annabi a wani yanayi wanda ba zan iya haƙuri akan wannan yanayi ba. Shin akwai wani abu da ya rage a gidan nan wanda dan mu ciyar da annabi? Ta ce to akwai wata ƴar ƙaramar ƴar akuya da ɗan ƙulli da za a mana alkama da za a ɗan niƙa a yi gurasa, shi kaɗai ya rage mana. To sai umarce ta a je a niƙa wannan alkama ɗin, a yanka wannan dabba, a feɗe ta kafin ya dawo, ya je ya ga annabi a ɗan gayyaci mutane ɗaya biyu dan a zo a yi liyafa a gidan Jabir ɗan Abdullahi. Saboda haka ya taho ya samu annabi a sirrance, ya ce ya ma'aikin Allah, to akwai ɗan abinci da na ɗan haɗa maka kai da 'yan sahabbai guda biyu da za ka ebo mu je a gidana. To sai Musa annabi ya ce ya ku mutanen kan da gaba ɗayan ku, ku taso, Jabir ya haɗa mana abinci a gidansa. Aka ce sun kai 1000 a lokacin. Jabir kunya ta kama shi, hankalinsa ya tashi saboda abincin da suke da shi na mutum ɗaya ne zuwa biyu. Ya rasa ya zai yi, saboda aka je me zai ba su, ba zai ba su iya ciyar da su ba. Saboda haka ya ruga da gudu, annabi ya ce masa ka je ka ce ka a sauke wannan tukunyar nama.